أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد, ‘yan uwa masu daraja masu bibiyar shirye-shiryen Markazin Tarbawiyyar Islami, fatan alkhairan Allah subhanahu wa ta'ala masu yawa a gare mu tare da addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Sannan ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba wa akhrijna min dhulumati al-jahli wal wahm ila anwar al-ma'rifati wal ilm ya alim ya hakim. Godiya ta ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala makaɗaici alkarim, wanda ya kuma haɗa ma a wani sabon shiri na mafitarmu, shiri da yake magana akan ɗimbin alkhairan da shari'ar musuluncin mu ta ƙunsa, alkhairan da suke kowane ɗaya idan ka ɗaga shi ya fi ƙarfin a auna shi ballantana a ƙirga, to kuma alkhairan ba su da adadi. Don haka shari'ar mu ta musulunci mafita ce ga duk wanda ya yarda da ita, ya riƙe ta, yake aiki da ita. Ɗan adam abin tausayi ne, duk motsin da ya yi a rayuwarsa shi mabuƙaci ne, faƙiri ne. Kowane motsi na rayuwarsa yana buƙatar agaji da taimako a dukkanin harkokinsa na yau da kullum, kafatan ɗin harkokinsa kullum neman mafita yake yi. To fortunately kuma, subhanallah, mahaliccinsa sai ya tsara masa tsarin da zai bi ya rayu. Shi wannan tsari shi ne maganin duk wata matsala da za ta taso masa a cikin rayuwa. Ɗan adam ba zai gushe ba yana fuskantar matsaloli, to amma Allah subhanahu wata'ala sai ya tsara masa hanyar da zai bi wanda duk wata matsala da ta taso a rayuwarsa ga magani. Da haka musulmi har idan ya riƙe shari'ar musulunci, ya santa, ya riƙe ta, ya yi aiki da ita, to ba zai taɓa cewa ya rasa yadda zai yi ba. Don haka ma faɗin na shiga uku babu kyau a cikin addininmu, domin musulmi bai shiga uku ba. Musulmin da ya ambata ya shiga uku to bai san shari'ar da aka aiko masa ba, bai nemi ya santa ba, idan kuma ya santa baya aiki da ita. Amma matsayin ɗan adam yanda yake abin tausayi, mabuƙaci, mai neman mafita a kowane motsinsa a cikin rayuwa, to shi kuma mahaliccinsa wanda ya san ga yanda ya halicce shi, sai ya tsara masa tsari wanda idan ya bi wannan tsarin daki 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 daki, to shine mafitarsa, shine gatansa, shine walwalarsa, shine farin cikinsa, shine tsiransa a duniya, shine tsiransa a lahira. ‘Yan uwa, wannan shiri abin da yake ƙoƙarin ya bayyana kenan, don kowa ya share hawayensa, ya sani cewar mafitarsa tana gabansa, tana damansa, tana hagunsa, tana bayansa, ko ina ya juya mafitarsa ce. Illa iyaka kawai sai dai idan mutum ya biris bai nemi sanin shari'ar musulunci ba, idan kuma ya nemi sanin bai fahimce ta ba, bai saka ta a cikin aikin da yake yi yau da kullum ba, to da haka ba zai gushe ba yana kuka, kukan zuci, hawayen gefe masu zafi, sai ya yi ma hawayen jini, sannan kuma ba shi da wanda zai share masa wannan hawaye ya tafi masa da wannan bakin ciki a duniya kenan, lahira kuma ba a magana. Allah ya tsare. To ƴan uwa masu daraja, Wancan sati da ya wuce, a cikin bayanin alkhairan da shari'ar mu ta ƙunsa, na kawo hadisi guda ɗaya daga cikin hadisai masu yawa, masu ɗimbin yawa na Annabi alaihi salatu wassalam, wato maganganunsa, wanda yake bayyana mana cewa haƙƙin musulmi akan musulmi guda biyar ne. Hadisin Abu Huraira wanda Muslim ya rawaito. Annabi alaihi salatu wassalam ya rattaba mana, ya lissafa mana su, yace raddu salam wa iyadatul marid wa ittiba'ul janaiz wa tashmitul atis wa ijabatu da'awa. To satin da ya wuce mun ji bayani akan raddu salam, takaitaccen bayani akan alkhairan da suke cikin raddu salam. Wato mutum ya sallama a maida masa. Kawai an tsara abin ne saboda mutum ya zama attajiri a lahira. Mun ji bayani akan iyadatul marid, duba marar lafiya, gaida marar lafiya idan mutum ya jiya yana kwanci. Musulunci ya tsara daki daki daki, kowa so ake benefiting from wannan, wannan ya benefiting from wannan, haka rayuwar take. Dan me? Saboda sai da guzuri ɗan adam zai iya rayuwar salama a lahira. Waɗannan duka guzuri ne da aka yi mana providing. Kowane motsi ka yi, mafitar ka ce a duniya, mafitar ka ce a lahira. To a yau insha Allah za mu ci gaba da haƙƙi na uku, shine wattiba'ul jana'iz, wato zuwa jana'iza, bin jana'iza. Dubi wata hikima ta Allah subhanahu wata'ala, yanda ya tsara rayuwa, ya ƙaddara abin da ya ƙaddara, sai kuma ya tsara cewar a cikin hikimarsa wannan abin, kowane abu akwai hikima a tattare da shi. Fa'ida ce ga wanda ya imani da shi, fa'ida a duniyarsa, fa'ida a lahirarsa. Bari mu ji hikima da maslaha da mafitar da take ciki da fa'idar da take cikin ittiba'ul jana'iz. Kamar yadda Sheikh bin Baz, Allah ya masa rahama ya karɓa ayyukansa da dukkanin bayan Allah salihai, yake lissafa fa'idojin da suke cikin zuwa jana'iza. Wato shari'ar musulunci, shari'ar mu ƙawatacciya ta musulunci ta shar'anta idan musulmi ya rasu, to ɗan uwansa musulmi zai mi daki daki zai bi jana'izarsa har a gama, har a yi a ƙare. Saboda me? Domin shi mamaci ya amfana da ‘yan uwansa musulmai, haka shi musulmi, musulman da suka yi wannan aikin su ma su amfana. Kowa ya amfani da kowa kenan. Daga cikin amfanin da mai rai zai samu idan ya raka mamaci ya bi jana'izarsa step by step, daga cikin amfanin da zai samu na farko, wannan aikin da ya yi zai tuna masa da mutuwa. Wato duk lokacin da kaga ɗan uwanka ya mutu, subhanallah, an sallace shi da kai, an ɗauke shi an tafi da shi makabarta, already an ƙwaƙula masa gidan da za a sa shi kabari, kaga an ɗauke shi an saka shi, wannan zai tunasar da mutum ga mutuwa, zai tunasar da mutum ga mutuwa. To idan mutum ya tuna mutuwa, tunda ya san wannan ba shi ya kashe kansa ba, kuma ko a al'adance an san cewar akwai mutuwa, ballantana mai imani. To abin da zai amfani mai wannan rakiyar shine zai yi tanadi saboda wannan ranar, zai yi tanadi saboda lahira, zai gyara zamansa a cikin duniya. Wannan hikima da fa'ida ga musulmin da ya bi jana'iza zai samu. Saboda zai tunana cewar abin da ya samu wannan shi ma fa zai zo ya same shi. Ba mamaki mahaifinsa ne, ba mamaki ɗan uwansa ne, ba mamaki abokinsa ne, sun saba hira, yana ganinsa, yana motsi, yana komai, yana magana, yana walwala, kowane irin harkoki ana yi, yau kuma shi ne a tallafe.
Aka je aka ajiye shi, aka ɗauko shi, aka sa shi a cikin kabari. Saboda haka in dai mutum musulmi ne na gaske, to zai yi tanadi, ya nemi tsari, ya guje wa gafala. Bayan wannan fa'idoji da wanda ya raka jana'iza, ma'ana wanda ya je jana'iza zai samu a karan kansa, to kuma sannan wannan aiki da ya yi zai zama taimako ne ga waɗanda aka yi musu wannan mutuwa, domin zai taya su ɗaukan mamacin da su su kaɗai ba za su iya yi ba. Sannan zuwansa wannan jana'iza zai zama sanadiyar rage musu raɗaɗi da kuma taimakonsu wajen yanda za su ƙarfafu. Domin a duk lokacin da aka yi mutum mutuwa, wannan zahiri ne, tabbas ne, yanayin yanda ya ga mutane sun taimake shi, sun yi cincirindo zuwa ga wannan jana'iza, wannan yana rage masa raɗaɗi. Da yawa daga cikin mutane ma wannan yana zama sanadiyyar kwanciyar hankalinsu, irin da samun relief wajen zafin mutuwan nan. Don wannan yana sawa da yawa sai zama su ne wa mamacinsu zato na alkhairi game da yadda 'yan uwa da yawa suka zo suka rungumi waɗannan abubuwa. To wannan kun ji kaɗan kenan daga fa'idoji na zuwa jana'iza. Tsari na shari'ar musulunci ƙawataccen tsari, amintaccen tsari wanda yake son kowa, kowane ɓangare ya samu kuma kowane ɓangare ya huta. To bayan wannan taimako da musulmi zai wa ɗan uwansa musulmi wajen zuwa jana'izar ɗan uwansa, sannan shi karan kansa ya fa'idantu, to bayan wannan kuma akwai wani lada na musamman ga wanda ya je jana'iza. Bukhari ya fitar da hadisi wanda Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa wanda ya bi jana'iza, wato wanda ya bi jana'izar wani musulmi, imanan wa ihtisaban, yana mai imani da Allah kuma yana mai neman lada, yana mai imani da Allah wanda ya saukar da shari'a ga Annabi alaihi salatu wassalam na shar'anta zuwa jana'izar ɗan uwa musulmi, ya yi imani da cewar wannan shari'a daga wurin Allah take, Annabi alaihi salatu wassalam gaskiya yake yi, ya zo da gaskiya, yana mai imani da haka, wa ihtisaban, yana kuma neman ladan da Annabi alaihi salatu wasalam ya ambata ce za a samu. Bayan wannan Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa wa kana ma'aha hatta yusalli alaiha, wato mutum ya kasance tare da wannan gawa, wannan jana'iza, har sai an yi mata sallah, ya yi mata sallah, sannan kuma a binne ta, a gama binne ta completely, a gama komai. To duk musulmin da ya je jana'izar ɗan uwansa musulmi, yana mai imani da Allah akan haka, sannan yana mai neman ladan Allah, ya kasance tare da wannan gawa, ya yi mata sallah, ya tsaya aka binne ta, aka gama komai, to abin da zai samu, Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa fa innahu yarji'u min al-ajr, wato zai dawo da lada bi qiratai, kullu qirat misal jabal Uhud, wato ladan da zai samu qiratai, wato girman ladan Annabi alaihi salatu wassalam ya misalta shi cewar kowane ladan da zai samu lada ne mai nauyi, aka misalta shi da dutsen Uhudu. Kowane lada ɗaya, kowane curin lada misalin dutsen Uhud ne. Ku duba ku gani wannan tsari, ku duba ku ga tsabar rahama ta Allah subhanahu wata'ala da ka zuwa jana'iza. Ɗan uwanka musulmi ya rasu, ka ɗauki kafa ka je jana'iza, ka tsaya an yi masa sallah, ka raka shi makabarta an binne shi.
Da aka binne shi ba kai gaggawa ka taho ba, ma'ana ba daga irin ana sallah sai kai ka tafi ba ka ce ai ka samu sallah, a'a. Sai zaman cewar ka raka shi makabarta, ana raka shi makabarta ma ba ana shiga ba kai ka fita, a'a. Ka tsaya a gama a haɗa shi, ma'ana a binne shi a kammala komai. Daga yin wannan fa, minti nawa zuwa awa nawa zai ɗauka wannan? Daga yin wannan mutum ya samu lada in dai yi wannan ya yi masa sallah ya tsaya aka binne shi completely, zai samu wannan ladan kowane curin lada misalin dutsen Uhud fa. Fa subhana rabbana. Ni musulmi zai ce da Allah? Duk mutumin da ya gan shi a wuta shi ya kai kansa. Amma rahmar Allah ta baibaye ɗan adam yanda duk wani motsi da zai yi aiki ne wanda zai samu guzurin lahira. Kuma Allah ya riga ya ƙaddara cewa lahira dole sai da guzuri, duk da cewa duk guzurin da mutum ya je da shi kamar yadda na faɗa a baya, rahamar Allah ce za ta sa Allah ya shigar da shi aljanna. Domin idan mutum ya lissafa zai gani waye nufe shi da wannan aikin alkhairin Allah subhanahu wataala. Saboda haka duk abin da mutum ya samu Allah subhanahu wataala shi ya nufin ya samu. Da haka daga ƙarshe ladan da mutum ya je da shi lahira ya sani cewa Allah subhanahu wataala shi ya shiryar da shi akan wannan aiki na alkhairi. Da haka ba ƙarfinsa ba ne, rahamar Allah ce za ta sa Allah subhanahu wataala ya masa kyauta ta aljanna. Ku jinjina wannan abubuwan a cikin zukatanku. Duba ku gani, jana'iza kawai daga cikin abubuwa daban-daban na samun lada. Amma kada ku manta da sharaɗin imanin wa ihtisaban, ya zama cewar mutum ya yi wannan ne yana mai imani da shari'ar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da ita daga wurin Allah, ya yi imani da Allah, ya yi imani da Annabi alaihi salatu wasallam, yana mai imani da haka, wa ihtisaban, yana kuma neman ladan da Annabi alaihi salatu wasallam ya tabbatar ya ambata. Sannan kuma ya yi sallah, ya tsaya wajen gawan na ai mata sallah, abin ne ta kafatan. To wannan shine. Domin Annabi alaihi salatu wasallam yana daga cikin sunnarsa yanda yake idan suka je makabarta aka binne mamaci, na tsayawa akan kabarin. Bayan ya tsaya sai ya ce da sahabbai, Allah ya ƙara musu aminci da yadda, istaghfiru li akhikum, ku nema wa ɗan uwanku gafara, was'alu lahu tathbit, kuma ku roƙan masa tabbatuwa, fa innahu al'ana yas'al, domin a yanzu ana tambayarsa. La hawla wala quwwata illa billah. Allah subhanahu wata'ala a lokacin nan ake buƙata a roƙe shi ya tabbatar da wannan mamaci. Subhanallah. Saboda kada ku manta masu bibiyar wannan shirye-shirye, na kawo hadisin Annabi alaihi salatu wasallam yanda yake magana akan event ɗin da zai faru a cikin kabari in aka binne mamaci. Yace istaghfiru li akhikum was'alu lahu tathbit fa innahu al'ana yas'al. Ku nema masa gafara, ku roƙa masa tabbatuwa. Me tabbatuwa? Ya iya amsa tambayar da za a yi masa ta kabari. Yace domin yanzu ana tambayarsa. To wannan sunna ce ta Annabi alaihi salatu wasalam, bayan ya binne mamaci ya tsaya a kabari yi masa addu'a. Da haka kai ma ka bi daki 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 daki, ka tashi da wannan lada. Banda fa sallar da kake, banda azumin da kake, subhanallah, banda duka abubuwan da kake, wannan wani additional ne na alkhairin da Allah subhanahu wataala ya tsara shi a cikin shari'ar mu, saboda me? Account ɗinka, mizan ɗinka ya zama cewar ya cika tam. In ba haka ba a lahira matsala. To a nan abin da za mu tambayi kanmu ‘yan uwa, ya ake yi waɗannan abubuwan da na ambato ba sa tasirantuwa a zukatan musulmi lokacin da aka yi mutuwa? Ya aka yi? Ya aka yi subhanallahi zai kasance mutum mamaci ya rasu, ya zama cewar maƙoci ne ko kuma irin ya ji dai an sanarwa cewar ko ya san shi ko ɗan uwa, amma ba zai iya zuwa wannan jana'izar ba.
Wannan kenan. Ya ake yi idan musulmai suka je wurin jana'iza sai ya zama cewar ba sa tasirantuwa, ba sa wa'azantuwa da mutuwar wannan mamacin? Ya ake yi ba ta sa musulmai ya zama cewar wannan zuwa jana'iza ya sa su isti'idadi, tanadi saboda lahira, saboda wannan ranar da labudda kowa sai ta zo masa? Ya ake yi har ake samu a cikin makabarta mutane suna tsitse, suna wayoyi, ana dariya, ana hada-hada, wurin da mutane sun mutu suna kwankwanci? Kuma wajib lazim wata rana mutum shi ma za a kashi a kwantar da shi. Bayan wannan, ya ake yi a cikin makabarta mutane suna ƙoƙarin su binne mamaci, amma kuma wani yana sa musu hannu a cikin aljihu ya sace wani abu da suka da shi? To duk wanda ya tsinci kansa a cikin wannan yanayi, ya zama cewar an yi mutuwa ba ta yi tasiri a gare shi ba, ya je makabarta bai wa'azantu ba, ya dawo bai guji gafala ba, wannan abu bai tsaye masa a rai ba, yana ta tunanin cewar yaya zai yi ya tanadin wannan rana, saboda in ta zo masa ya zama cewar ya fi kowa farin ciki. Wanda bai kasance cikin wannan ba, to ya binciki imanin da ya da Allah, ya binciki imaninsa da Allah da ranar lahira. Da haka za ku ga cewa combination ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ke yi a Ƙur'ani da kuma Annabi alaihi salatu wasallam ke yi a cikin hadisansa. Ku ji an haɗa mai imani da Allah da imani da lahira. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wannan yana nan da yawa a cikin Alƙur'ani, wannan yana nan da yawa a cikin maganganun Annabi alaihi salatu wasallam. Combination ne wanda ba sa rabuwa. Duk mutumin da ya imani da Allah ya yi imani da ranar lahira, ba sa rabuwa. To mutum ya binciki imaninsa. Duk mutumin da yake raka mamaci makabarta, yake zuwa jana'iza, baya fa'idantuwa da wannan fa'idojin, wallahi ya zauna a ɗaki, yi wa mahaliccinsa kuka, ya roƙe shi shiriya, ya nemi taimakonsa akan ya bashi imani na gaske tabbatacce. In ko ba haka ba, ran da shi ma za a zo a tallafe shi, a ƙwaƙula rami a saka shi, to Allah ya tsare. Zai zama cewar bai fa'idantu, bai amfanu da rayuwar da ya a cikin duniya ba. Wannan kenan kaɗan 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 daga cikin alkhairan da yake cikin shari'ar mu na jana'iza. Bayan wannan, ya zama cewar akwai lada na ta'aziyya, duka wannan mutum ya samu, saboda ya yi wa ahalin mamaci ta'aziyya, ya lallashe su da wannan rakiyar da ya sun gan shi, sun ga mutane, hankalinsu ya kwanta. Da mutum za a yi masa mutuwa a bar shi kwalshi shi kaɗai, sai ya kusa haukacewa. Babu wanda zai zo ya masa ta'aziyya. Dubi yadda musulunci ya tsara. Hatta addu'ar da mutum zai yi idan ya zo ta'aziyya, hatta addu'ar da zai sai da aka tanaje ta. Haka shari'ar mu take. Idan ka zo wajen wanda aka yi wa mutuwa, ka lallashe shi. Wannan sunna ce ta Annabi alaihi salatu wasallam da yake faɗa. Inna lillahi ma akhadha, abinda Allah ya karɓa nasa ne, walahu ma a'ata, abinda ya bayar nasa ne, faltastabir, sai kai haƙuri, wal tahtasib, ka samu lada. Haka ake cewa mamaci. Amma subhanallahi, ba ma implementing wannan. Sai a je gidan mutuwa, subhanallahi, ya zama gidan biki, ya zama gidan alfahari. Subhanallah, abinci cika, kayan sawa, kowa ya kwalliya yana takama. Babu shaidar wa'azantuwa a idandunan waɗanda kake zuwa wa gaisuwa, babu. Saboda me yake jawo mana wannan? Rashin sanin shari'ar mu, rashin shari'ar musulunci, rashin sanin shari'ar musulunci sai ta mai da mutum dormant, la ya tasarraf kaljimad, ba zai iya komai, ya mai da kansa haka ya mai da kansa. Akwai wata ta'aziyya da nake, subhanallah, mai gidanta ne ya rasu. Ina zaune sai wasu 'yan makaranta suka zo. Wannan addu'a da na faɗa, su a islamiyansu an koya musu. Saboda haka Wannan da za ka iya faɗa mutum da Hausa, tunda mutum ba iya Larabci ya yi ba, za ka iya faɗa masa da Hausa irin kalmomin ka yi amfani da su, kana mai imani da cewar ma'ana kana mai kyakkyawar niyya, ikhlasan lillahi, saboda ibada ga Allah, Annabi alaihi salatu wasallam ne ya koya maka kai. To su 'yan Islamiyya da suka zo sai suka yi da Larabci, su ma ba koya musu yadda tsarin da ake ba, suka yi ta maimaita addu'an nan. Wannan wadda mai gidanta ya rasu shine sai take cewa wai me suke cewa ne? Bata santa ba, bata nemi ta santa ba, ko a Hisnul Muslim ga ta nan ana koya wa yara. 'Yan makaranta su ba koya musu daidai ba, suna ta maimaita ta kamar masu tilawa. Ita wadda suke faɗawa ita ma bata san me suke faɗa ba, saboda haka take ce mu wai me suke wai me suke faɗa ne? Kawai na ji tsoro a raina dai ni shiru. Na faɗa mata abin da Allah ya kaddara na faɗa mata. To mutum ya zauna yi rayuwa, ya san komai amma bai san Allah ba. Ya san komai amma bai san shari'ar da Allah subhanahu ta'ala yi masa gata da ita ba. Wa ya hana shi? Allah ya fi mana. To daga wannan takaitaccen bayani sai mu kwaɗaitu mu san faɗaɗɗen bayani a kansa, sannan kuma mu dinga mai ɗabi'antuwa, mu dinga kazar-kazar wajen samun wannan alkhairi, wajen neman samun wannan alkhairi. Sai mu tafi ga tashmitul atif. Tashmitul atif wato cewa mai atishawa idan ya atishawa ka ce masa yarhamukallah. Wani tsari ne Allah subhanahu wata'ala ya tsara a shari'ar mu ƙawatacciya ƴan uwa. Wato ita karan kanta ma atishawar, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa a hadisinsa, Allah subhanahu wa ta'ala yana son atishawa kuma yana ƙin hamma. Atishawa daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala take, ni'ima ce tasa. Attasa'ub, hamma daga wurin shedan ne. Zaka ga sifa ce ta kasala, sai ne na kasala daga wurin shedan ne. Dan haka tarbiyyar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa mana, yayi mana shine idan mutum yayi hamma, falyumsik bi yadihi ala fi, ya kama bakinsa, ya rufe bakinsa da hannunsa. Fa inna shaytana yadkhul, idan shaytan ya kawo ya sa mutum yayi hamma, idan bai rufe bakinsa ba shiga yake ciki. Haka tarbiyyar da Annabi alaihi salatu wasallam ya mana. To Allah subhanahu wataala yana son atishawa, ni'ima ce daga wurinsa. Allah yana son ta azza wajal, saboda tana da fa'ida ga mumini, tana da fa'ida ga mumini. Hadisi ya zo daga wurin Annabi alaihi salatu wassalam wanda Albani ya sahaha shi, cewar lokacin Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa lokacin da aka busa wa Annabi Adam alaihi salam rai, fa balagar ruhu ra'asa, ran nan step by step har ya je kansa, a ƙasa sai ya atishawa. Farkon abin da Annabi Adam ya atishawa, sai Allah ya bashi izini bayan ya atishawa nan sai ce alhamdulillahi rabbil alamin. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya amsa masa ya ce yarhamukallahu ya Adam. Da haka atishawa ni'ima ce ‘yan uwa, ni'ima ce. Don haka muna da tarbiyyar da musulunci ya tarbiyyantar da mu a yayin da muka yi ta. Wata fadala ce ƙatotuwa. Allah cikin ni'imarsa kawai sai ya nufi mutum ya atishawa. Idan ya atishawa ƙa'ida ne. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce mana idan muka yi atishawa mu ce alhamdulillah. Hadisai daban-daban ingantattu akan atishawa. Idan muka ce alhamdulillah, to haƙƙinmu ne akan kowane musulmi da ya ji mu. Wasu malamai suna cewa fardu kifaya ne, kamar wasu musulman idan suka amsa wa wani, kamar misali idan cikin mutane ne mutum ya ce ya yi atishawa ce alhamdulillah, to wasu musulman idan suka ce masa yarhamukallah ya isar wa wasu musulman idan ba su ji ba. Wasu malaman suka ce a'a, fardu kifaya ne, fardu ain ne, kowane musulmi idan ya ji dan uwansa musulmi ya yi atishawa ya ce alhamdulillah, ya ce masa yarhamukallah, wajib.
Saboda umarnin da Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa haqqul muslimi ala muslimi khamsu, a ciki akwai tashmitul atif. Wato idan Allah ya so bawa da ni'ima, kawai yana zaune sai ji atishawa, yayi atishawa, sai Annabi alaihi salatu wasallam ya umarce shi cewar ya ce alhamdulillah. Idan ya ce alhamdulillah, to haƙƙin musulmai ne, haƙƙinsa ne kan musulmai su ce yarhamukallah. Shi kuma suna ce masa yarhamukallah zai amsa musu ya ce ya hadikumullahu wa yuslihu balakum. Dubu tsari, within seconds mutum ya tashi attajirin gaske, within seconds. Duba. To a wani hadisi na Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa idan mutum ya yi atishawa, fa hamidallaha fa shammituhu, ku ce masa yarhamukallah. Fa in lam yahmadillah, idan bai gode wa Allah ba, fala tushammituhu, kada ku ce masa yarhamukallah. Wannan haka aka tarbiyantar da mu. Da haka idan musulmi ya atishawa ya gingirin, kai masa shiru, kai masa shiru. Wasu kuma suna ganin cewa zaka iya tunasar da shi, kace baka ce alhamdulillah ba. In yace alhamdulillah, kace masa yarhamukallah. In bai faɗa ba ya shiru, rabu da shi, ba shi da wannan rabon. An ba shi ni'ima bai yi amfani da ita ba. To ƙa'ida kenan. To mu lissafa, mu hango, mu dubo alkhairan da yake cikin waɗannan kalmomi. Mutum ya yi atishawa, ni'matun min Allah, ya ce alhamdulillah. Duba, kalma ce ta godiya ga Allah. Dukkan yabo ya tabbata ga Allah. Idan mutum ya faɗi wannan, hasana ce, aikin alkhairi ne wanda zai samu lada 10 ila saba'i mi'atin dha'ifin. Ladan zai iya zama daga 10 ya zama ninki 700. Zai iya tashi daga ninki 700 ya zama mai adha'af kasir kasiratan. Duba, wannan ita ce shari'ar mu, yan uwa. To idan mutum ya yi wannan ibada, bayan ya samu wannan ladan, bai tsaya nan ba, sai aka ce da ɗan uwansa musulmi ko sun kai nawa inda suka ji shi, su ce yarhamukallah, yarhamukallah. Duba fa, addu'a suke, Allah yi maka rahma, Allah yi maka rahma, Allah yi maka rahma. Subhanallah. Ka san yanda Allah subhanahu wata'ala zai amsa wannan addu'a daga atishawa. Ku duba ku ga karamci na mahaliccinmu daga atishawa. Subhanallah. A ce mutum yarhamukallah, yarhamukallah, yarhamukallah. Kun tuna maganar rahama, Allah ar-Rahman. Rahama shine duk wata ni'ima, kowace ni'ima rahama Allah ce. Ita fa ke ta roƙa. Jin ƙai, rahama, jin ƙai shi ake ta nema maka fa. To bayan an ce kuma musulmai sun ce da mutum yarhamukallah, yarhamukallah, duba da suka yi mai, shi kuma sai aka ce shi ma ya tashi ya saka musu, yi musu wannan addu'a, yi musu addu'a ta musamman. Sai ce ya hadikumullahu, Allah ya shiryar da ku, wa yuslihu balakum, kuma ya kyautata ayyukanku, ya kyautata yana, ya kyautata abubuwanku, ya kyautata, subhanallah, Allah ya kyautata al'amuransu duniya da lahira. Within seconds, duba, lokaci guda musulmai su zama attajiran da alkhairan Allah duniya da lahira. Ka yi atishawa, ka ce alhamdulillah, ka samu lada. ‘Yan uwanka musulmi sun ce maka yarhamukallah, sun samu lada. Ka yi musu addu'a, ya hadikumullahu wa yuslihu balakum, Allah shi yadda ku ya gyara al'amuranku, al'amura fi duniya wal akhirah. Idan ka dace kai ma addu'ar ta dawo kanka, shikenan, shine gatan fa. Musulmi ɗan gata, ɗan gata, ɗan gata, basaraki ransa ya daɗe, sai dai idan bai san halin da yake ciki ba. To ƴan uwa, abin da za mu duba, abin kuka, abin takaici, yanda za ku ga al'ummar musulmi da yawa, za ka ga mutum ka gan shi kamar a ido decent, subhanallah, ya ci boko, ya yi kwanan boko, Amma sha Allahu a gabanka su nawa ina gani farfesa a gabana yana ba da lecture har ya gama hammarsa, ya gama ya girgije. Allahu Akbar, ya zama farfesa akan me? A wani profession kawai daban. Lakin bai san kansa ba, bai san shari'ar da aka kawo masa ba. Ha ya gama hammarsa, sheɗan ya shige, ya ta sheɗancin sai ƙara masa sheɗanci. Wanda ma ba professors ba ma wai irin haka educated mutane ba, irin suna kiran kansu musulmi, kaga mutum ya atishawa ka ce masa ya hamukalla, ko kuma idan kai atishawar ka ce alhamdulillah, sai ce wai sannu. Wace maka sannu? Wata ma idan suka yi atishawar ina ji ina ganin abu differently, sai ce sai su yi wani sign irin haka kamar tsaki ma. Allahu Akbar. Ga wani abu akan matar sarki, ko in ce abin da Hausa suke cewa ga magani a gonar yaro. Alkhairi da yawa a cikin shari'ar mu, alkhairi da yawa, amma abin kuka, abin takaici, abin da zai ƙona zuciya. A yanzu abin da ba a so a mai da hankali a kai shine abin da ya shafi addinin mu. Wa'azi ba za a iya zaman masa zama na nutsuwa a ji shi ba, a'a. Amma mutum zai iya ba da lokutansa ya kalli shirme, ya kalli shiririta, ya yi dariya, saboda ya ɗauki wani magana saboda ya je yana ba da ita, mana yana ba da labarinta. Dukkanin abu da aka yi sabo, idan aka tura shi waya, idan ya shiga social media, sai ya san shi, sai ya gan shi, saboda lokacin da ake bayaninsa ake labarta shi, ya zama cewar na farko wanda zai kawo reference, ko kuma ya zama cikin waɗanda suke da cikakken sani akan wani abu. Jarida mutum ya karance, news mutum baya missing, amma gatansa bai waiwaye shi ba. Idan wa'azi ya tsaho ya wuce minti 5, minti 10, shi ma wanda ran mutum yake so, idan ya tsawo to ba za a saurare shi ba. Kai, wannan wa'azi ya yi tsaho. Mutum yana ta kauda abin da rayuwar shi, mutum yana ta rusa rayuwar shi, mutum yana ta rusa rayuwar shi. Wannan shine halin da musulmai muka tsinci kanmu a yanzu, saboda gurɓata musulunci. Musulunci ya koma baƙo. Da haka ina fata wannan shiri zai sa musulmai mu dawo hayyacinmu, mu san cewar mu 'yan gata ne, amma sai mun yi amfani da gatan da Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu, mu tabbatar da cewa shari'ar mu tana cike da alkhairai wanda subhanallahi ba a iya ƙirga su. Yanzu duba, yanzu abu biyu na faɗa a cikin hadisi guda ɗaya. Hadisai na Annabi alaihi salatu wasallam guda nawa ne? To sai mu duba mu ga faɗin alkhairin ya isa, ya kai makura, ya kai matuƙa. Kawai abin da ake buƙata kai bawa, ka neme shi ka samu. A daka masu koke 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 sun wane ne, sun rasa yadda za su yi, ba su rasa yadda za su yi ba wallahi. Kawai bisu ba hanyar da za su samu yadda za su yi ba, bisu bi ba. ‘Yan uwa, fatan alkhairan Allah subhanahu ta'ala masu yawa a gare mu. Ina addu'ar Allah subhanahu ta'ala ya ba mu shiriya, ya shiryar da mu, ya inganta imaninmu, ya ba mu ingantaccen imani wanda za mu rayu da shi, mu tabbatu da shi a duniya, mu tabbatu da shi a lokacin da aka zo tambayar mu a kabari, mu tabbatu da shi kafin haka ma lokacin da aka zo ɗaukar rayukanmu, mu tabbatu da shi lokacin da muka tashi daga kaburburanmu. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, ya mana muwafaka, ya tsare mu daga dukkanin fitintunu. Allahumma inna na'udhu bika min al-fitan ma zahara minha wa ma batan. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana tsari da riya da sum'a. Allah ya mana tsari da dukkanin sharrin abin halitta wanda muka sani da wanda bamu sani ba. Allah ya ba mu ilimi mai alkhairi mai amfani. Wallahu ta'ala a'lam. Wa nisbatu al-ilmi ilayhi aslam, wala hawla wala quwwata illa billah. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم وبحمدك، Nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.